Ya samu damuwa, sai ya matsa kusa da wani babban mutum a cikin masu maganan ɗanyar magana ne. Ya ce, "Da Allah baba, ita ko matar ya tsarsa ne ake tsotsa ko kunnenta ko hancinta, shi bai san ta inda ake jin daɗi ba sai ta baka." Ya matsa dai lalle shi ya ba shi bayani. To aka rashin sa'a sai kuma ya ce to ai abin ta wajen fitsari ne. Sai hankalin sai ba shi ya kuwa ya fitar zai gane. Sai ya ga wata mace mai ɗaukar kaya tana tafiya, sai ya ga ta ratse ta yi fitsari. Da ta tafi sai ya zo ya kwashi ruwan fitsari da ƙasar duka ya zuba a bakinsa. Don saboda ya ji daɗin da ka faɗa ɗin nan ba zai ji daɗin ba zai ji ba. Ai ma ya tafi don ƙaryata ka don ɗaci zai yi. Sai ya ce, "Wallahi dama na tabbata ƙarya yake, dama na tabbata ƙarya yake." Amma kamar insha Allah in ya kai shekara 17 ko ba ka nan sai ya rantse da Allah ya ce ashe gaskiyarka, saboda yanzu ya isa da bai isa ba. Duk wanda ka je yana sukan waliyai bai san komai ba cikin addini. Duk wanda ka je yana sukan zikirin Allah da sunan ɗariƙa bai san komai ba cikin addini. Duk wanda ka je yana kafirta musulmi bai san komai ba cikin addini. Ko ya ce maka shi musulmi ne, ka ce ƙaramin musulmi ba wanda bai san daɗin komai na alawa da nama da sauransu da jiki. Don Allah, don Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi wanda ake jin maganar Allah a wajensa ya ce man ƙara ya ce ya kafiru faqad ba biya ahaduhuma. Duk musulmin da ya faɗa wa ɗan uwansa musulmi kafiri, take ɗayansu ya zama kafiri. Annabi yake wannan hukunci. Da Allah wanda ya ji wannan magana ya zai kuskura ya ga musulmi kafiri? Zai iya ba. Imamu Shafi'i sai an gama lissafa abubuwan da suke kawo mutum ridda. In an lissafa an gama sai ce, ni kam da za a yarda abun ridda a wurina guda ɗaya ne. Shin menene mutum ya faɗa ya zama musulmi? A ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To ni a wurina in ba ya janye wannan ba, ba ridda bai ni a wurina, ijtihadi ne sauran maganganunsa. Sai dai ya ce ya janye la ilaha illallah inna ya janye ba haka ba ne.
Najeriya